Jama'a masu kallon mu, na muku barka da warhaka, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu, wanda ni Idris Abdallah Bako zan gabatar daga studio na Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Kamfanin samar da wutar lantarki na Ghana ya sanar da cewa daga ranar Litinin 20 ga watan Maris zai fara wani gagarumin atisaye na katse wutar lantarki ga waɗanda ba su biya kuɗin wuta ba. Kamfanin na da burin karɓo kuɗaɗen da take bin wasu kamfanoni da kuma hukumomin gwamnati kimanin sama da sidin Ghana biliyan 5. Mahmud Abdulmumin na da cikon rahoton.
Wannan atisayen yana zuwa ne bayan kamfanin samar da wutan lantarki na ƙasa ya soma gudanar da aikin yanke wutan lantarki, inda ya yanke wa ma'aikatar makamashi wuta a ranar Talata da ta shige. Hakan ya jefa ma'aikatar a cikin tsananin duhu na kusan rabin rana, a yayin da ya mayar da wutan lantarki zuwa ga wannan ma'aikatar bayan da ta biya dukkan basussukar kuɗin wutan lantarki da kamfanin ke binta. Kuma kamfanin za ta gudanar da wannan atisayen ne da taimakon manya da ƙananan ma'aikatarsa na tsawon wata ɗaya. Haka zancen gudanar da atisayen yanke wutan lantarki zai kasance a sauran ma'aikatu da cibiyoyi da ofisoshin gwamnati, har da wasu kamfanonin gwamnati da ake bin su basussukar makudan kudade, wanda hakan ke tilastawa kamfanin wutan lantarki ya gudanar da wannan atisayen da nufin karbo makudan kudaden basussuka da kuma samar da karin kudaden shiga zuwa asusun kamfanin. Daga ranar Litinin 20 ga watan Marisin shekara 2023 zuwa ranar Alhamis 20 ga watan Afrilun shekara 2023. A fadar shugaban kamfanin wutan lantarki na ƙasa, Mr. Samuel Dubik Mahama, kamfanin wutan lantarki na bin ma'aikatu kuɗi fiye da Ghana Cedi biliyan 5 daga watan Satumbar shekara 2022 zuwa watan Fabrairun shekara 2023, inda mafi yawancin waɗannan basussukar suna a hannun kamfanonin gwamnati da kuma ma'aikatun gwamnati. Sai dai wannan dabarar tana da nufin karbo waɗannan basussukar daga ranar 20 ga watan Maris na shekarar 2023 da kuma waɗanda suka ki biyan basussukar da kamfanin wutan lantarki ke bin su nan take, za a ja musu kunne na yanke musu wutar lantarki kamar yadda aka yi wa ma'aikatar makamashi. Kafin soma gudanar da wannan atisayen, shugaban kamfanin wutan lantarki na ƙasa, Mr. Dubik Mahama, ya ziyarci dukkan yankunar kamfanin da nufin ilmantar da ma'aikatar kamfanin yadda ya kamata su gudanar da wannan atisayen karɓo kudaden basussuka da kuma kara samar da kudaden shiga ga asusun kamfanin da girmama bukatun kwastomomi a kowane lokaci. Har ila yau, shugaban kamfanin ya tunasar da ma'aikatarsa cewa kamfanin wutar lantarki na ƙasa ba sadaka ce yake yi wa al'ummar ƙasar Ghana ba, sabili da haka sai kowa ya yi la'akari da kasancewa a cikin shirin biyar kuɗin wutan lantarki. Ana hasashen cewa kafin kammala wannan atisayen, kamfanin wutan lantarki zai karbo dukkan basussukar kuɗin wutan lantarki da yake bin kamfanoni da sauran ma'aikatu 100%. Sai dai a halin yanzu, Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta biya wani kason kudaden basussukar wutar lantarki zuwa ga kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa, wanda ya kai fiye da Ghana Cedi miliyan 8 a cikin basussukar wutar lantarki na kuɗi Ghana Cedi miliyan 13 da kamfanin wutar lantarki yake bin gidan Majalisar Dokoki, inda gidan Majalisar Dokoki ta biya wannan kuɗin da nufin kaucewa matsalar yanke mata hasken wutar lantarki a cikin ofisoshinta. Har ila yau, kamfanin kula da tashi da saukan jiragen sama, wato Ghana Airports Company Limited, ya biya kuɗi Ghana Cedi miliyan 10 a cikin basussukar kuɗin wutan lantarki da ake binsa, wanda ya kai Ghana Cedi miliyan 28 da kamfanin wutan lantarki yake bin wannan kamfanin Da nufin hana matakin yanke masa wutar lantarki, inda ya yi alkawarin biyan sauran kuɗaɗen Ghana Cedi miliyan 18 da ake bin sa a cikin makonni 2 masu zuwa. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Yayin da watan Ramadan ke karatowa, wakilin Hamza Adam ya shiga babbar kasuwar Asawase da ke birnin Kumashi, inda ya tattauna da 'yan kasuwa, musamman masu sayar da 'ya'yan itatuwa da kayan gwari, kan farashin kayan. Hamza Adam, gare ka.
Jama'a masu kallonmu, a halin yanzu muna cikin babban kasuwan nan na Asawase Central Market da ke gundumar Asokore Mampong, gunduma kenan mai mafi yawan al'ummar musulmi a nan jihar Ashanti na ƙasar Ghana. To, yayin da wata na azumin Ramadana ke karatowa, hukuma da ke kulawa da kididdiga a nan ƙasar Ghana ta Ghana Statistical Service ta fitar da rahotonta na wata-wata, inda ta bayyana cewa hauhawan farashin kayayyaki, wato inflation kenan, ya ɗan ragu. Na daga cikin abubuwan da suka sanya raguwan hauhawan farashin kayayyaki na wata da ya gabata shine kaman safa da kuma abubuwan da suka kasance ba na abinci ba. Sa'annan kuma abinci ma na daga cikin abubuwan da farashinsu ya ragu, amma ba wai ya ɗan ragu ne fiye da yadda ake zato ba. To, hakan ya sa mun iso daga cikin wannan kasuwa domin mu tattauna da masu harkan kasuwanci na wato kayan marmari da ake azumin watan Ramadana da shi, kamar su kankana da su ayaba da su mangwaro da lemu da dai sauransu. Jama'a, ku biyo mu mu tattauna da wasu bayan Allah daga nan.
Barkisu Abdallah.
Hajiya Barkisu, da me da me kike sayarwa?
Ina sai da pineapple, ina sai da watermelon, ina sai da paya, ina sai da pawpaw.
Hajiya, ya farashin kayan yake yayin da muke tunkarar azumi? Yana ɗan kasa ko yana sama?
Gaskiya yanzu dai yana sama. Balle yanzu haka da muke ciki, kayan da muke sayarwa 2 cedi yanzu ya koma 3 cedi. Yanzu kayan bisa yake, shi yasa muna rokon gwamnati ku wai kuɗin lore, wai kuɗin lore, kuɗin lore, shi yasa a yi hankuri a duba muna. Don da mu shiga azumin ga, kayan da da yi azumi da shi iftarin duka yayi tsada. Shi yasa a duba muna wani abu, kayan iftarin duka yayi tsada. Yanzu pineapple an nuna ga hakan ga dan ba da sarin shi 3 cedi, nawa mai shida shi ya saye? Ka gani, shi yasa kayan yayi tsada. A duba mu ma muna wani abu.
To, yanzu ku kuma da kuke sayar da kayan, ba ku da wani abin da za ku kasancewa wata na Ramadana ne za a shiga, kowa na neman lada?
Haka muna da wani abin da mu ma muke yi, amma kayan nan shekaran ga yayi tsada ne, yayi tsada ne sosai. In ba ka ba da shiga Ramadan kowa na neman lada, amma yanzu wan haka ni da kaina na je na siye shi 3 cedi, sannan kuɗin lori an kidaya min, ni ma dan zo ba da sari ne, nawa dan saye? Ko ka ce kana neman ka yi ragowa saboda Ramadan, ba ka yi ka yi. Shi yasa Ubangijin Allah ya kawo muna saukin shi, Allah sa mu samu saukin shi cikin azumin ga.
Masha Allah, Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Jama'a, kun ji wai farashin na kayan marmarin har ila yau yana sama. Sun ji ana cewa na daga ciki kuɗin mota da dai sauransu, amma dai suna kira ne da a yi ƙoƙari, musamman gwamnati ta mai da hankali ko shin a iya a samu ragowa na wato kayayyaki gaba ki da. Hajiya, ya haƙuri, bari mu zo kan Hajiya. Ya haƙuri, ya sunanki, da me da me kike sayarwa?
Sunana Rubatu Akilu. In lasa ya ce ina sayar da mango, in mango ya je ina sayar da guji, amma yanzu komai yayi tsada. Balle ga azumi zuwa, masu kwadi sun zura mai kuɗi. In an zo an sai dai a gudaje Roma a duba ya so a bar komai yayi sauƙi. Da mangon ga muna sayan shi 1 million, gashi shekaran ga 2.5. Kwandon lasa muna sayan shi 5 million, 6 million, gashi shekaran ga 11 million. Haka muke sai muke zuwa. Yasa komi muna roƙa Allah su bar komi ya zo muna sauƙi da albarkacin wanga wata. Ku kuma Allah ya kiyaye.
Ku kuma ana cewa kuna bin dogon riba don saboda wata Ramadana. Ta ku kuma me za ku yi domin mutane su samu cikin rahusa?
Kuma ana ce muna bin dogon riba. Ni Rubatu dai ban san wani ba. Don ni in na sai ko 200 ko 500 ko 700 ko 600 na samu, amma wani ma ya doki wa yana son ya ci riba ya kai 3 million.
Kowa da yanda yake sayar da kayan shi. Ni dai wurin kaya dai kowa ya san yanda nike. Ina yi ma masu siye na sauki yanda za a yi mai shi, tunda yana da iyalai, in ya je ya sai shi ma ya samu kadan ya ba nashi iyalai. Ban san wani ba, ni dai kaya na dai yana da sauki. Yanzu haka roban ga ana bayewa 800, ga ta sai yanzu haka 700,000 na bata. Nawa na baki?
700.
Bar mu zo gun mai sayar da wato dabino ga. Hajiya, dame dame kike sayarwa?
A haya da dabino nake sayarwa.
Haya da dabino.
Eh.
Gashi za a shiga wato azumi na watan Ramadana. Ban sani ba, kudin dabino yanzu yana sama ne ko yana kasa?
Yana sama ne.
Ma yana sama kamar ya? Farko nawa kuke saya, yanzu kuma nawa kuke saya?
Yanzu farko da muna sai da, muka sai kurwan nan muna sai da shi 40, wani ma 35, 40. Amma yanzu da za mu shiga azumi an kara kudin kayan. Yanzu haka kudin dabino lonka guda 55.
Shi yasa yayi tsada.
Ya yi tsada kenan.
To mutane kuma na magana cewa ku kuma kuna bin dogon riba, gashi kuma za a shiga azumin watan Ramadana. Akwai wani rangwame da za ku yi ma mutane domin su kuma su samu dan walwala su iya su shigo su sai kaya na marmari na azumi?
To, yanda abin yake yanzu, yanda kayan yake na, insha Allah in ko ya yake, in suka zo mu ma mun duba yanda za mu yi mu rage she su ma mu sai. Ki understand ko?
Masha Allah, Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a, sai dai akwai wani abin da ke da muhimmanci daga wannan kasuwa da aka buɗe ta bata kai shekara 5 ba. A don haka masu harka na kasuwanci a nan suna buƙatar da jama'a su ringa shigowa, ya so suna aiwatar da harkokinsu na sayar da sayarwa domin kasuwan ya bunkasa fiye da yadda ake zato. Ga wata baiwar Allah daga nan. Hajiya, ya sunanki?
Ya hankuri, suna na Hamdala.
Kasuwan kun ga na ga yana tafiya, amma na ji kuna cewa kuna son jama'a su ringa shigowa. Me za ki faɗi game da kasuwan?
Eh, haka ne, muna son jama'a su shigo saboda in suka shigo yawan su shi zai sa a sai muna kaya. Saboda ni leda nake sayarwa da shake daura kwadu da lemu. Amma in dai kayan kuma kwanan ga kayan ya tsada ne. Amma muna roko ne a bar kayan ya sauka saboda in an zo sai aka yi aka sai a sai muna mu ma ledan daurewa da gujiya.
Masha Allah, jama'a masu kallo da sauraron mu, ina da kyakkyawan zaton kun ji bayanai da wasu al'umma ke gabatarwa. Ga wata mai sayar da gyada, za mu ji daga gare ta. Hajiya, me za ki faɗi game da wato farashin kayayyaki yanzu, musamman gyada wanda yake ana amfani da shi ma wajen buɗe bakin an yi azumi?
To, shi dai salamu alaikum, ni ne Asama'u mai gujiya. Gaskiya ni da masu kwadu ke aiki. Amma to yanzu dai kasuwan da ya ɗan muna dan sauƙi domin saboda kayan na da tsada. Don in suka sai ma gujiyan suna son su sai bashi ne saboda tsadan kayan. Da mu muna son ma kaya ya shigo muna nan saboda mutane su shigo. Muna son komi ya shigo. Kaman kayan abinci su rogo, bodiye, kifi, duka mu da muna son su shigo saboda hankalin mutane ya zo nan. In an shigo mu ma an samu a sasse muna kaya. Amma to saboda sadan kaya bar mutanen suka zo ma shi suna gudu. Shi yasa mu dai muna roƙon jama'a a shigo, da ikon Allah komi ya muna sauƙi.
Ina da kyakkyawan zaton kun ji bayanai da al'umma masu harka a nan kasuwa suke yi game da wato tsada na farashin abinci da dai sauransu. To roka muke Allah Subhanahu wa ta'ala ya iso mana da manzon sauƙi yayin da azumtan watan Ramadana na shekara ta 2023 ke karatowa. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Sarakuna da Majalisar Dattawan Sabon Zango da ke yankin Greater Accra sun gudanar da bikin karrama Farfesa Deborah Pello a matsayin jakadiyar masarautar a ƙasar Amurka. Isa Mairago Jibril Abbas ya halarci bikin karramawar kuma ya haɗa mana wannan rahoto.
An gudanar da bikin naɗin jakadiyar Sabon Zango da ke a yankin Greater Accra a jagorancin Sarki Yahaya Hamisu Bako da majalisar fadawarsa da shugabannin addinai da sauran jama'a. Wannan bikin ya samu halartar Sarkin Zamfarawar Ablekuma da Sarkin Zangon Dakuma da Sarkin Bisa na Dakuma da Sarkin Faila na Amurka ta Arewa da sauran fadawa har da tsoffin 'yan siyasa da sauran jama'a na nisa da kusa.
A sanda yake jawabi a yayin gudanar da wannan bikin, Sarkin Sabon Zango Alhaji Yahaya Hamisu Bako ya tofa albarkacin bakinsa inda yake cewa:
To, abin da zan ce shi ne godiya, ba abin da ya fi godiya, domin a inda kuka gingishe ni ga saboda rasuwan nan da aka yi min, na rashi hankali na kaɗan, amma abin da zan ƙara ciki mutane, duk irin abin da kake ciki har kaga mutane sun zo sun taya ka yin abin, to ba abin da za ka yi wa mutane sai ka gode musu. Ita dan kanta ina gode mata da irin karrama ta da ta yi muna, sannan mu muka yi mata. Shi sa wannan ma kawai ya isi tarihi. Kuma wanga tarihi na yau ba a ƙara samun irin shi a inda muka yin ga, kuma ya tafi kenan har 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 har.
A nata jawabin, shugaban wannan biki, tsohuwar Attorney General kuma ministan shari'a na ƙasar Ghana, Mrs. Betty Mould Iddrisu, ta gode da samun wannan damar, inda ta bayyanar da ƙoƙarin wannan Farfesa Deborah Pello a matsayin jakadiyar Sarkin Sabon Zango a Amurka. Ga jawabinta kamar haka.
You've done so well, Deborah. On your behalf, I'm thanking the Zongo chief. I'm thanking all of you who came today. We don't know how to thank you for this honor. Most times when people do things, they are not recognized in their lifetime. After we pass, then they say all kinds of things at our funerals. This one, Sabon Zongo has made us proud in Ghana. You have shown the way. This is what Ghana is about, what Ghanaians are about. We recognize and value when it is added to our communities. God bless you again. May Allah Himself come down and give us all magnificent blessings today. Salam alaikum. Thank you.
A nasa jawabin, masanin tarihin Sabon Zango Alhaji Alhassan Sule na gidan gado da masu a Sabon Zango ya yi bayani kamar haka.
Wato na nuna jama'a duk duniya ka san kaman zango dai tsohon wuri ne, tsohon zama ne. Kuma na nuna shekarun da zango ya samu yau, shekaran ga 2023, zango ya samu shekaru 116. Mun daraja ta biyu ne yau. Na farko shine an ɗauke ta a jakadiyan Sarkin Zangon Accra a America. Shine ambassador of the Sarkin Zango of Accra in the United States of America. Na biyu, mun tabbatar da yau ita ma 'yar zango ce. Ehe, so shi yanzu za mu alaƙar mu zai zo kaman bature ce twofold. Nan a jakadiyan mu idan tana zama can, kuma tana zama can ma ta san kamar ita kuma 'yar zango ce. Ehe. Wanga kuma zai ƙara danƙon zumuncin mu da ita da kuma mutane irin kamar ta masu sha'awan irin zaman mu nan haka.
A ƙarshe, Farfesa Deborah Pello ta gode wa Sarkin Sabon Zango da samun wannan takardar shaida da samun matsayin jakadiyar Sarkin Sabon Zango a Amurka ta Arewa, inda ta ce ta iso ƙasar Ghana tun a shekarar 1987, inda ta samu damar aiki tukuru domin ci gaban zangonnai da wasu yankuna a faɗin ƙasar Ghana, musamman a yankunan arewacin Ghana. Ta yi bayani kamar haka.
Well, I mean, as I said when I spoke, I'm really honored. I mean, it's a different kind of praise than from my academic community. It's far sweeter, and to me, it's more important. I feel like, I mean, I got to know this place, and it was fascinating. And these people really did become part of my heart. What I would say is that the municipality really needs to take care of this community, which it has not properly done after 116 years.
Ƙarshen rahoton kenan, Isa Mai Rago Jibril Abbas daga unguwar Sabon Zango a birnin Accra, Ghana.
A ƙoƙarinta na neman ba da nata gudunmawar wajen rage yawan masu fama da talauci a nahiyar Afirka, wata ƙungiyar ba da tallafin ƙasa da ƙasa da ake cewa Direct Aid ta raba wasu mabukata dabbobi kamar shanu da tumaki domin su kasance jari da zai sauya rayuwarsu nan gaba. Har wa yau Hamza Adam ya sake dawowa da cikon rahoton.
Daga mayanka zuwa unguwar Bodi a nan birnin Kumasi, manyan jami'ai a ƙungiyar ba da lamunin ƙasa da ƙasa ta Direct Aid sun yi lodin dabbobi domin tallafawa waɗanda hannayensu ba su kai baya ba. Ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafutukan kawar da talauci tsakanin al'umman sassan duniya, wato Direct Aid, mai tushe a ƙasar Kuwait, ta tallafa wa zuri'a 35 da shanu da akuyoyi a matsayin hannun jari da ake da kyakkyawan zaton zai fitar da su daga cikin kangin talauci. Daraktar cibiyar, Sheikh Anas Dawud, ya bayyana cewa ita wannan ƙungiya ta iso ne domin taimaka ma al'umman duniya. Ya ce a yau suna taimakon gidajen da ke fama da talauci da dabbobi kamar shanu da akuya. Ita wannan ƙungiya tana ba da taimako ga nahiyar Afirka ta fannoni da dama, ciki har da gina makarantun boko da asibitoci da dai sauransu, a ƙoƙarinta na neman tabbatar da cewa an magance matsaloli da nahiyar ke fama da su.
Direct Aid International Charity, they are makers of hope. They are putting the smiles on the faces of the poor people. So today we are going to making a program which is called Change Them Life to the Better. Today we are going to sharing 20 pregnant cow with these families to can make them use it like a small business. And actually this is not all. As I mentioned in many of TV reporting before, Direct Aid is exist in all Africa country, and we are making a lot of orphan programs, educational programs, seasonal programs, like making clinics, building hospitals, schools, making the boreholes, medical convoys. And when we do this, we don't looking for your religion or for your color. We just help you if you need the help. So eventually I am going to say, may Allah help us and guide us, support us to can do more and more for this needy community to make them life better. And also, I'm asking from Allah to help and guide and support all the donors and every single one sharing in this work.
Waɗanda suka ci moriyar taimakon sun yi godiya.
Sunana Malam Sahabi Adam. Saniyan da aka bani ga, ina gode ma Direct Aid da kyautan da suka muna. Allah ya sa albarka cikin rayuwansu, Allah ya sa albarka cikin rayuwansu. Muna gode masa, muna kara gode musu, saboda a cikin rayuwan, halin rayuwan da muke cikin nan, gaskiya wuri ya yi ƙarfi, ya muna ƙarfi, ga yara, ga kaza kaza, ga harkoki da yawa ya mamaye mu. Amma shaniyan ga, in Allah ya yarda, nan da zuwa shekara ɗaya, Allah ya sa albarka, ta haifu. In ta haifu kuma, ina gani kaman a cikin rayuwarmu za mu samu karuwa mai yawa ciki, za mu samu ƙarfi ciki, za mu samu albarka mai yawa ciki.
Na farko, sunana Nuruddin Yakubu Naksi. Muna ma Allah godiya akan wanga kyautayin da muka samu, saboda she ba mu zato ira haka ya yi fito ba. To iko Allah, gashi mun dace da shi. Shi sa muna ma Allah godiya. Sa'annan wannan ƙungiya na Direct Aid sai suka zama sanadiyar samun wanga abu. Tun dama yana nan, mutum ba ka doki godiya ka ba dan wanka mutum ba, ba za ka gode ma Allah ba. Shi sa mun gode musu sosai da wanga aikin da suka muna. Allah saka musu alkhairi.
Kowace zuri'a dai ta samu buntsuru ɗaya da akuyoyi huɗu, kazalika wasu kuma sun samu shanu. Ƙungiyar dai ta zuba kimanin 250,000 na Ghana Cedi cikin wannan aikin taimakon. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
A ƙasar Najeriya kuma birnin Kano, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta sanar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamnan jihar Kano wanda aka gudanar ranar Asabar 18 ga watan Maris. Abba Kabir Yusuf ya yi nasara da ƙuri'u 1,019,602, yayin da abokin hamayyarsa Nasiru Yusuf Gawuna Ya sami ƙuri'u 890,705. Wakilinmu Anas Ramadan ya haɗa mana rahoto akan haka.
A ranar Asabar 18 ga watan Maris ne aka gabatar da zaɓen na gwamnoni da 'yan majalisun jiha a ko'ina cikin jihar Kano. Ya zuwa yanzu dai hukumar zaɓen INEC ta bakin Farfesa Ahmad Ibrahim Dikko ya bayyana Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ɗan takarar gwamnan Kano daga jam'iyya mai mulki APC shi ne ya zo na biyu. Sai dai an samu jinkiri kafin sanar da wanda ya lashe zaɓen sakamakon jinkirin zaɓen ƙaramar hukumar Dala a daren Litinin. Bayan sanar da na ƙaramar hukumar Dala ne aka sake samun jinkiri wajen sanarwa, hakan dai ya sa jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso halartar yankin hukumar zaɓen. Magoya bayan zaɓaɓɓen gwamnan na jam'iyyar NNPP sun nuna farin cikinsu a kan manyan titunan jihar.
Ni ban taɓa tsintar kaina a cikin farin ciki ba irin na wannan lokacin. Tunda Allah ya ba mu gwamna a Kano namu wanda ya cancanta, wanda kuma muke sa ran zai zama alkhairi ga kowa duk wanda yake jihar Kano. Alhamdulillah, na gode wa Allah, Allah kuma ya saka wa da al'umma da alkhairi saboda sun zaɓi gwanina gwamnan Kano na wanda muka tsaya muka yi tsayin daka muka zaɓe shi, wanda mutane ga su nan suna ta nuna farin ciki. Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ina farin ciki, ina kuma nuna murna da goyon baya ga nasarar da Allah ya bawa Abba Gida Gida a jam'iyyar NNPP. Babban ƙudurina shine ina da yaƙini, ina da tabbaci a bisa tafiyar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake nunawa, mu al'ummar Tudun Murtala za mu bambanta da kowace mazaɓa a cikin jihar Kano in Allah ya so yadda. Saboda haka wani babban ƙudurin shine ya sa muka ba da gudunmawar kuɗinmu da ƙarfinmu da lokacinmu.
Hakika na yi matuƙar farin ciki wanda ni ba zan iya misalta irin wannan farin ciki da na tsinci kaina cikinsa ba a wannan rana, sakamakon samun nasarar wannan ɗan takara tamu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma wannan jam'iyya tamu mai albarka, jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Tuni dai hukumar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanya dokar taƙaita zirga-zirga domin gudun ɓarkewar tashe-tashen hankula tsakanin magoya bayan jam'iyyun. Sai dai al'umma tuni suka ci gaba da gudanar da zirga-zirgarsu. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu. Ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.